To, assalamu alaikum. Za mu yi magana akan Sahara AI. So, Sahara dai kowa waɗanda suka yi wannan suka joining watchlist ɗinsu, an yi whitelist ɗinsu. Kamar yadda na faɗa cewa mutum 780,000 ne suka cika whitelist. So, amma waɗanda suka cika early access ba su da yawa. So, a cikin an ɗauki mutum 10,000. An gane? So, za mu fita yadda ake. So, da farko dai, in za ku tuna cewa mun yi magana akan wasu wanda aka yi selecting ɗinsu za su ga wannan message, congratulatory message cewa "You have been selected for early access." Wannan shine season 1. Kuma za ku iya tunawa cewa mun an zaɓe mu saboda na yi participating a cikin alpha testnet ɗinsu. Kun gane? So wanda suka zo za su a ciki, shi sa na gaya muku cewa akwai wani abu da suka turo link na farko, shi sa ɗazu, shi sa na ce mutane su cika waitlist form da kuma early access form. Saboda in ka ci wanda suka cika waitlist, to an turo musu email cewa su zo su cika wani ɗan guri haka nan a cikin email ɗinsu. Na yi posting a cikin group cewa wanda suka yi za su ga su je su cika. Sannan kuma daga baya na zo ne extracting ɗin link ɗin na form ɗin, na ce mutane su cika. So da farko dai kun ga yadda suka ce "To get started". Wannan shine season 1. In kai contributing, duk abin da kai za ana baka points, an gane? So jiya da daddare na yi bidiyo almost 38 minutes ko ba ɗaya ne bayani sosai. So amma gaskiya ina duba sai na gama gaba ɗaya ba sound a ciki. So ban yi consider ɗin shi ba. Yana nan a bari. Anyways, zan saka muku shi ku gani. So a gurguje za ka yi visiting nan gurin, kun kamar yadda suka ce ka yi visiting, sannan kai connecting profile ɗinka. Dole za ka yi login ne da wallet ɗin da ka yi amfani ka cika early access form, da ita za ka yi amfani. Sannan ka cika profile ɗinka. A cikin profile ɗinka in ka zo cikawa za su tambaye ka sunanka da email ɗinka da shekarunka da kuma ƙasarka. Za ka yi saka su a ciki. So wayannan zan nuna mana yadda za a yi. In za ku iya tunawa kwanakin baya, to ga kuma guide ɗinsu nan. Wannan shine guide ɗinsu. Kun gane? Bari mu gani, bari mu taɓa shi. Bari ku ga guide ɗin nasu. So guide ɗin nasu sun yi magana akan step by steps da mutum zai yi amfani ya yi. Kun gani? So bari mu je kai tsare saboda hoto ya fi bada depiction na abubuwa. So wannan shine kamar yadda ku gani, wannan dashboard ɗin mutum zai kasance haka yake. Yawwa, in mutum ya tashi ga home, ga data service, ga achievement. Wannan wasu batch ne, wasu tasks ne. In ka gama za a ce ka je ka minting ɗin wani NFT. So bayan wannan kuma akwai profile ɗinka yana nan wajen. Nan wajen shine profile ɗinka. Nan kuma point ɗin da ka tara. So wannan point ɗin shine za a baka ya zama reward ɗinka. Sannan za mu yi requesting faucet. Kun gane duk a ciki. So wannan next guide gashi nan. Gashi nan. Na farko ga quick start, shine ka buɗe browser ka, in ka buɗe ka taɓa wannan link ɗin zai kai ka. Sannan kai connecting ɗin wallet ɗin da kai a cikin form ɗin sun tambaye, sun ce ai pasting wallet, Ethereum wallet sun ce ai. Sai suka ce kai complete profile kamar yadda na faɗa mana, ka sa sunanka, email address, garinku da unguwarku da ƙasarka. Sannan ka yi amfani da left navigation menu to visit data services. Shine kamar gurin da na faɗa muku za a yi minting NFT da waye da waye da waye. Nan kuma gashi za ga tasks ɗin, kai completing sai ka samu points. So inan point ɗin su ne wanda za a yi amfani da su, za su yi season 2 ma again. Kun gan su, ga services ɗin wayannan sunan, ga sunan, ga sunan. Guide ne dai, ga sunan da yawa barkatai. Kun gani? So duka dai duka zan zo yawwa. Sannan kuma kafin ne nisa na manta, akwai wani abu da za ku lura da shi. Kullum ka tabbatar kana shiga kullum, saboda za su cire mutane a 10,000 nan. In mutum is not active, wala za su cire shi. Kwanaki last time ma ni kana da suka cire, daga baya kuma na dawo. To shine, so dole mu zama muna active. Kun gane? So duk kullum ka shiga. Sun ce ina ga mutum sati 2 ne ko sati 1 in mutum bai ba za a cire shi. Akwai wani role da ake badawa a cikin Discord ɗinsu mai suna Promethean role. Kun gane? So ku tabbatar, shi sana ce kowa ya join din Discord ɗinsu. So kafin mu ta surutai, bari mu koma mu ci gaba da asalin abin da ya kawo mu. So in ka tashi kuma, kamar kun ga kamar nan wajen, in za ku kalla nan profile ɗina ne, ga kuma points da nake da shi. Point ɗin bai da yawa saboda ban gano abin ba sai daga baya, kuma kafin na yi an gama gaba ɗaya tasks ɗin. So in ka zo ka nan wajen, kamar yadda kuka gani, ban ma fara task ɗin ba, kuma wannan yau zai ƙare ma kamar yadda nake, saboda an fara task ɗin tun kwana 3 da suka wuce. So wannan shine data service, wurin da za ga da cewa suke ce mishi marketplace. So amma sai suka ba saboda bai tsari ba, sai suka mai da shi data service. Shi kuma wannan achievement ɗin shine kamar badge da mutum ya samu. Jiya da na zo nan gurin dubu SP ma, kaga sun ƙara canja sunan. Da a nan gurin XP ne, XP. To yanzu kuma kaga sun mai da shi SP, ma'ana Sahara points. Kun gane ai? So kun ga a ciki, in za ku kula, in za ku lura, wannan shine na farko. Gashi nan wani Ali shine na farko, ga EXP ɗin da ya samu 13. Wani level ne wannan EXP ɗin 13 ɗin nan. Shi kuma wannan reward ɗinsa shine. So mu sanya reward ɗin zai kasance ba. Wannan ba ƙaramin reward ba ne ba in ka same shi. Shi yasa ba su bada point sosai. Kun gani kuma gashi nan. To kenan wannan yana nuna cewa kullum in ka zo ka za ka zo, kun gani, check, kun gani, check in for 31 days on UTC time. Na san bidiyon nan zai iya ɗaukar lokaci, amma dai yana da kyau mutum ya fahimta. Sannan ga kuma Forge of Provence, za ka samu Aƙalla ana so a cikin wannan season ɗin, kun gani, season 1, ba mamaki season 2, duk bayan wata ɗaya ana season 1, season ɗaya, duk bayan wata ɗaya season ɗaya. To kun gani, check in for days based on utility time season, we have 31 days total in season 1. Kun gani ne gaba 31, gaba ɗaya 31, kwana 31 za yi a season 1. So in mutum yayi, zai claim wannan badge ne. Shine XP ɗin nan. Shi kuma wannan su ma wasu achievement ne da in mutum yayi. Shine in kana so ka samu wannan XP ɗin, wannan 5 EXP ɗin, to sai ka samu point aƙalla 31 point kafin ka samu. Sai kuma knowledge oracle, in ka samu at least 100 point, to shine za ka samu 30 XP. So na gaya muku tun ba yau ba, ko da yaushe aiki tuƙuru, aiki tuƙuru, aiki tuƙuru shine zai sa ku yi nasara a cikin abin nan. Tuƙuru sosai shine zai sa ku yi nasara. Ka san me za ka yi kuma kar ka yi aggressive, za su iya banning ɗinka. Yauwa. Don haka sannan kuma mutum kafin ya yi claiming ɗin wannan abun, wannan XP ɗin, sai kana da Sahara, me yake da suna? Sai kana da Sahara point. Kun ga suna ce insufficient gas fee, please top up. To kawai sai ka danna top up. Sai kana da, za ka je cikin, me yake da suna, faucet ɗinsu. So yanzu za mu yi connecting wallet. Kun gani? Sai mu yi connecting wallet. In muka connecting sai mu yi claiming. Ko kuma pasting ne ina ga. Bari mu buɗe page in desktop mode. In za ku buɗe, ku buɗe in desktop mode. Please connect your wallet. Kun gani? Connect your wallet. So sai mutum ya yi connecting wallet ɗin shi. Kamar ba service ne ma tun jiya, da jiya da yau. Wannan ɗin ba services. So za ka shiga, in kai connecting wallet ɗinka, sai ka claiming faucet. So kamar yadda kuke kallo, to na yi connecting wallet. Kun ga wallet ɗina? Kamar yadda na gaya muku, wallet ɗin da aka yi whitelisting ɗinka da ita za ka yi amfani. Saboda ko da in ka saka wallet ɗin da ba a yi whitelisting ɗinka ma ba zai yi ba. So kawai sai ka zo ka danna request. So bayan ka danna sai ka yi wannan solving ɗin. Wasu ma ba su iya fa wannan solving ɗin wannan captcha ɗin ba. Shi yasa musamman waɗanda suka fara testnet kwana biyun nan. So wannan suna cewa click the image most related to the object in the sample image. Ka saka, ka zaɓi ɗaya daga cikin guda wa'innan hotuna guda tara, wanne ne yake kama da wannan? An gane? To kun ga akwai wannan, kun ga wannan ai zakara ne, akwai wannan ma. Sai mu danna verify. Kun ga nan wurin sama sun ce mana transaction ya tafi. So shikenan, kawai sai mu minimizing, sai mu koma nan. Sai kawai mu danna wajen da aka rubuta claim 1 XP ɗin. So bayan mun gama, kun ga na yi missing ɗin ranaku 18, 19 duka ban yi ba. Don haka kar ku damu, wajen faucet ɗin kawai zuwa za ka yi, ka danna claim. So wannan kenan. So bayan ka gama za ka iya ganin sa a cikin, me sunan shi? Cikin profile ɗinka. Ku tabbatar fa ka yi claiming ɗin shi kafin ka bar wajen. So bayan wannan, oh, transaction received with hash. Menene yake cewa ne? Ban gane ba. Na ga wani turanci da ya zo ya faɗa ko ban, ko dai gas fee ɗin bai isa ba ne ba. So na gina receipt with hash will not be found. So to whatsoever dai, ku tabbatar kun yi shi. Gashi nan, claim your reward by this January 24. Kafin January 20, kafin 24 ga watan January, mutum ka tabbatar ka yi claiming ɗin shi. So bari a gurguje mu tafi kan asalin task ɗin. To aka shiga wannan da aka rubuta data service ɗin, ka taɓa, domin a nan ne za mu ga asalin tasks ɗin da za a yi aikin akai. So bayan ka danna shi, kun gani? Kun ga wannan tasks ɗin ma nan da awa 12 za su ƙare gobe kenan. Awa 12 da kuma minti 30. So zan yi iya abin da zan iya yi na ga na yi. In kuma kai aggressively, kai aggressive, to za su yi banning ɗinka kamar yadda na faɗa muku. Ku yi abin da za ku iya and leave the rest. So na farko in suka kawo ka, za su maka wani test. Wannan test ɗin shine zai determine za ka iya ko ba za ka iya ba. Na tabbata kun san mun yi amfani da ChatGPT wannan ko? I'm very sure mun yi amfani da ita wancan bidiyon. So this time around ita ma da ita za mu yi amfani wajen solve wayannan questions ɗin. So in muka zo gashi nan, sai ka zaɓi wanda kake so. Sannan kamar yadda na gaya muku, in kuka shigo kuka yi completing profile ɗinku, za su nuno muku me da me kuke da interest akai. Sai ku zazzaɓa, ku yi selecting duka komai da crypto da health da waye, komai ku yi selecting, za su kawo muku. So yanzu bari in zaɓi wanda ba zai ba mu wahala ba. DeFi Open Finance. Ga wannan link, DeFi and Open Finance. Kun ga da zai ƙare wannan, zai ƙare 21 December ne. Web3 ne, abu ne da ya danganci Web3 kuma da English ake yin sa. Kun gane? Sannan kuma sai abu na gaba, point ɗin da aka yi, ma'ana an yi wannan campaign ɗin gaba ɗaya an yi allocating ɗin 39,000 data point.
Sannan kuma duk point da kai earning per hour shine za ka samu estimated, in kai akalla kai spending one hour, to za ka samu 48 SP per hour based on time ɗin da suka saka kenan. So wannan haka yake. So yanzu za mu yi shi wannan, za mu yi tasks ɗin nan wannan kai. Za mu yi. To kowane task kafin kai sai ka ɗau exams. Bari mu ɗauki exams, sai mu take exams ko? So sai ka zo ka danna wannan begin exams. So bayan ka yi, aka zo in kai zooming ta sama za ka ga time. Saboda in baka daidai ba za su cire ka ne, ba za su ce za su yi ba za ka iya ba. So ga question ɗin nan guda uku. Da ka gama sai ka tafi next, gashi nan. Da ka gama sai ka je next. Kun gani, ga next a nan. So in ka zo kana me suka ce? Suka ce, "What is stable coin in the context of cryptography or cryptocurrency?" To sai ka zaɓa, gashi A B C D. In baka sani ba, nan da gurin nan yana kwafuwa nan wajen. Da yana kwafuwa, to amma yanzu ba dama ka iya yi. So sai dai ka zaɓa, in kuma kana da sauri za ka iya yi, to fine. In kuma akwai wayoyin da suke zuwa da AI. Kun gane? Akwai wayoyin da suke zuwa da AI. To wannan AI ɗin yana taimaka musu wajen kawai suka tashi zai ba su dama su kwafi wani abu kawai ala a take ya ba su amsa. Yana ba su amsa, za su zo su zaɓi option ɗin, shikenan. So yanzu wannan da ka za mu amsa shi. Coin X, wannan answer is B. So za mu je mu selecting B, sai mu danna next, sai mu dawo question. What does the term yield farming? Planting, harvesting crops in virtual, yani engaging strategy to earn highest return, mining physical commodities like gold or silver, calculating interest on trading banks. Wannan answer is B. Shi ma danna nan, sai mu danna next. Kun ga time yana tafiya ko? Kun ga sauran minti 8. So which protocol is primarily used for decentralized lending and borrowing? Aave. To wannan yanzu misali baka sani ba. Primarily used for decentralized lending and borrowing. Suka ce which, menene suka ce? Which protocol is primarily used for what ko? Is primarily used for decentralized lending and borrowing. No, decentralized lending and borrowing. Za ka iya cewa ko kuma kawai ka sa masu ma, kawai ka samu gani. Shin duk option ɗin da suka bayar. Kun gani? Kun ga ta ba mu ansa? Kun gani ta ba mu ansa. Sai suka yi the primary protocol used for decentralized lending and borrowing is Aave. Shikenan, sai mu danna, mu dawo mu danna B ko? Sai mu zaɓi B, mu danna next. Sai which is not a benefit of DeFi over traditional fiber? It's not a benefit of DeFi. So anonymity of transaction. Akwai higher interest rates on deposit. B. Wannan ma B ne. What does TVL means? Shine total value locked. Shine C. Okay, which of the following is an example of a DeFi protocol, PayPal, Universe? So duk abin da baka sani ba, which of the following is an example of DeFi protocol? Shine Uniswap. Shine B ko? Yawa, B, Uniswap. Sai kuma na gaba, in DeFi, what is impermanent loss? In aka ce impermanent loss, ana nufin temporary loss of funds due to volatility in a trading pair. Misali a ce kana in mutum yana cryptocurrency, in ka san kana cryptocurrency da ya kai shekara 3 zuwa 4, to na san ka san Luna. To akwai Luna da aka yi wani token ne, shin pair ɗin shi Luna ɗin shine depegging a yayi ya samu loss of, aka samu loss of funds saboda ya kasance wannan, me yake da suna, shi wannan ba ma temporary bane, it's almost permanent ne. So ba za mu ɓata lokaci ba, wannan ma is a lesson on its own. Don haka za mu zaɓi B, sai mu je next, sai mu zaɓi which one does the Ethereum smart contract feature primarily provide in? Shine digital asset storage only, automated transaction agreement without intermediate password. Which does the smart contract feature primarily provide? Antivirus protection, automatic execution of agreement. Shine B shi ma. Sai ka tafi. To da ƙarshe dai duk abin da muka yi za su yi assessing su ce mana gashi, dama already suna da answer. So which of the following is best describe the function of an oracle? Shi ita oracle shine, ai kuna kallon normally a cikin kun an ana trading za kuna kallon chart candlestick ko candlestick, normal candlestick haka. Ga wasu sun yi haka ko candlestick, wani kaga irin su marubozu an jawo red. To wa'innan chart ɗin da kuke kallo yake displaying a cikin screen shi ake cewa oracle. To oracle chart ɗin da suke badawa ake iya kallon chart shine ake ce musu oracle. Don haka a nan wajen in ka ce tool for creating cryptocurrency, data smart contract, high speed transaction, tool for creating cryptocurrency that provide real time. So wani answer C ce. Tool ne da yake ba mutane real time data on smart contract. Don haka C za mu saka, sai mu danna next. Sai mu zo nan. Ba mu fara aikin ba fa. Hey, wani assessment ake mana a gani za mu iya. To, na ga kuma ya ɗauki lokaci sosai. So you need to watch it to the end. So how does staking work in DeFi? Locking cryptocurrency to support the network and earning reward. A. Shikenan. So bayan ka gama, ga nan submit button a saman nan, sai ka taɓa shi.
In ka taɓa shi zai kawo maka haka, "Are you sure you want to submit?" Sai ka ce yes, sai ka submit. So bayan ka yi submitting, kun gani sun ce mana, "Great job, you have passed the exams with 70% accuracy. You are now able to apply for the task." Yawwa, sai ka danna apply. So ga asalin gurin da zamu yi. Kun gane? Kawai sai mu zo nan, sai mu danna apply for task. Za mu na amsawa ne, sai mu taɓa. Ga kuma point ɗin da aka yi allocating. Kun gane? Ga shi nan estimated earning, za ka iya samun 48 per hour. Sannan za ka iya samun 39K gaba ɗaya abin da aka saka pool ɗin kenan. Gaba ɗaya abin da aka saka pool ɗin kenan 39K. Sai ka dawo ka danna apply for task. Sai ka danna confirm allocation, sai ka danna apply. Sai kun gani sun ce, "Welcome aboard, you are assigned as a reviewer." Yanzu an bani dama ina dubawa kaman wanda yake yi wa mutane marking. So akwai wanda sun yi submitting, ni zan musu marking. Haka sai ka danna start review. Bayan ka danna, sai ka danna begin task. Shikenan, sai ka danna OK. To ga su nan. Ba mu fara fa. Hey, yanzu za mu fara task ɗin. So muka yi zooming yawwa. Muka yi zooming a cikin nan, za ku ga question guda ɗaya, biyu ko biyu, uku, huɗu. To haka za ka yi ta scrolling har ƙasa. Okay? So wannan datan akwai abin da za ka lura da shi. Za ka yi kawai, za ka yi kamar true or false ne, kun gani? Ga disagree, ga kuma approve. To a cikinsu za ka zaɓi ɗaya. In misali ka ce disapprove, to sai ka ba da dalili fa. Misali wannan ya zo ya ce maka DeFi it could be waye, sai kai kuma ka ce MakerDAO. Sai shi guy da ya tashi sai ya rubuta MakerDAO. Da ya rubuta MakerDAO, da ya rubuta MakerDAO, sai kai kuma ka ce ai ƙarya ne, ba haka ba ne ba. To sai ka ba da dalili a nan wajen. In kuma ka ce eh daidai ne, shikenan, sai ka danna approve. Ma'ana eh, abin da ya kawo daidai ne. Sai ka danna approve. Shikenan, ka wuce, sai ka je na gaba. To ni kawai approve approve zan dandanna. Kan gane ko? In dai ba kun ga wani kuma entered at least one character, kun ga words scrambled all over. Okay? Sai ka danna nan shi ma. Kun gani, su ma duk da AI suke amfani suke amsawa. Kun gane? So duk abin da baka sani ba, akwai lokacin da zamu zo mu yi amfani da AI ɗin ma. Nan ma ka zo ka saka approve. Amma in ka cika yawan yin approve approve, bayan ka kun gama nan, dole ka kai minti 1 kana solve su. Bari ku ga wani abu. In kai su min sama, in ka ce za ka danna next ɗin nan, in ka danna zai kai ka na gaba. To kafin ka gama wa'innan sai ka yi minti 1, you can move to the next data point in 5 minutes. So in ka ce za ka yi musu wayo, to za su yi banning ɗinka. Yawwa, ka bi su a hankali, kai ma ka musu tasa dabara. Ka kai disapproving wani, kai approving wani, kai disapproving wani, kai approving wani. Haka za ka yi. Sai ka danna nan, yanzu mun yi approving, wannan ma mun yi, wannan ma mun yi. I consider myself an expert. Okay, sai ka danna approve. Sai ka danna wannan ma, sai ka danna. Su ma in ka ce kuma duka duk approve approve za ka yi, to nan ma za su iya banning ɗinka. Ku je ku yi ta cacacawa da su a cikin Discord saboda ba za su baka task ba. Amma in ka ce za ka yi a blog written by Coinbase in the early stage of cryptocurrency. Okay, to wannan kun ga mun gama, sai mu je mu na gaba. Sai mu danna wannan arrow ɗin nan wajen. Sai mu taɓa shi. Sai mu danna approve, mu danna approve. Amma dole zan kashe ɗaya ne ma saboda na safety ɗin account ɗina. Wannan ma approve, wannan kuma zan kashe. Dan ci. Bari kawai da rubuta random question, but ya zama dole ya zama yana related da wani abu. Zan ce, "How can you describe DeFi?" Shikenan. Sai nan kuma danna submit. Kun ga iya wannan ne kawai na yi disapproving. Amma wannan duk na yi approving ɗinsu. Iya wannan ne. To hakan saboda ka ɗan ɓadda sawu ne. In ka tashi sai ka zo nan saman nan, sai ka danna submit. So kar kuma daga ka zan ka gama ka ce za ka danna submit, za su iya kama ka shi ma. So kana gamawa za a kawo maka wani question ɗin shi ma ka yi marking ɗinsa. Shi kuma point ɗin da ka samu a nan, point ɗin da ka samu, in ka yi dace za ka iya samun point biyu, uku, huɗu, biyar. Sai ka zo nan sai ka danna submit. Sai ka zo ka solve wannan captcha. Ba shi ne sai ce
Submit three data point, sai ka danna submit. Kun gani, mun gama, mun tafi da wancan, to yanzu sun ƙara kawo mana su. Kun gane? To wannan sample ne na guda ɗaya. Sample ne na me? Guda ɗaya. To wannan shi ake task. Ka tabbatar ka ƙure wannan gaba ɗaya. Ai in kun kula a baya, in muka koma nan wajen. In muka koma muka dawo nan wajen data, kun ga nan? Ai wannan muka ɗauka link derivatives ko? Wannan muka ɗauka, ina jin nan ne. Yes, shi ne. To ka tabbatar sai ka gama duk wasu quest a nan, ka je ƙarshen ƙarshe shi ne complete ka gama kafin ka zo kan wannan ko wannan ko wannan ko wannan ko wannan. Ka tabbatar ka je kan wannan complete, sai ka zaɓi wanne kake ga zai fi sauƙi, zai baka dama ka ɗan ci wannan da yawa, ka ɗan ci task da yawa. An gane ai. To haka ake yin su. Bayan ka gama, akwai achievement kuma a nan wajen. Shi ma za ka zo ka taɓa shi. Kun gani? Wannan achievement ɗina ne na samu na baya. Ina level 10. Achievement ɗina ne na samu a baya. So in na ci gaba da samu, za a kun kamar achievement in mutum bai claiming ba daga nan zuwa 28, shikenan zai iya saya kuma ya yi asarar wannan experience. Na ga suna ta nuna min irin ma ban san me dalili ne. Ko bai zo bane ba, ina ga abin nasu. Whatsoever dai, I will check on that.
Wannan shi ake yin su kowanne.